Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na hukunce-hukuncen addini. A cikin shirin da ya gabata mun yi bayani akan abin da ya shafi wasu wato tafsil, ko mu ce bayani a rarrabe, ko kuma abin da tura suke ce masa mun yi shi in detail, wato mun yi bayanin mas'aloli daban-daban akan abin da ya shafi mas'ala ta khumsi. Illa iyaka kamar da muka faɗa muke ta maimaita ko da yaushe cewa shi fa al'amarin khumsi ɗin nan al'amari ne wanda yake wato a wajen mutanenmu ko da yaushe suna tambaya cewa fa wannan abin su ba su gane meye bambanci tsakanin khumsin nan da zakka ba, ko kuma ba su gane cewa wace dukiya ce ake fitar mata da khumsin nan ba. Kuma kullum ana yin tambayan nan ba ɗaya ba ba biyu ba. Wani lokacin ma sai mun gama karatun ma sai wani ya tambaya cewa wai dan Allah ma menene khumsin nan? To ala ayyi halin shi ba kamar yadda muka faɗa ba laifi ba ne. Dan mutum ya riga ya yi tambayan nan ba laifi ba ne, domin kamar yadda ake faɗa shine shi fa wannan al'amari ɗin na addini dole ne malamai suka yi bayani. Duk littattafai na risala amaliya idan ka ɗauka za ka ga an faɗi wata magana cewa mukallafi a asali wajibi ne mukallafi. In aka ce mukallafi shine mutumin da yake baligi mai hankali, cewa dole ne ya san hukunce-hukuncen shari'a. Idan aka ce dole ne ka san hukunce-hukuncen shari'a, ma'ana idan ka je ka yi aiki ba tare da sanin hukunce-hukuncen shari'a ba, to za ka iya faɗawa cikin matsaloli daban-daban. Aikin naka kana iya yin sa, aikin ne ya zama ɓatacce ne. Sannan kuma abin da ya wajaba a kanka kana iya barinsa, abin da bai halatta gare ka ba kana aikata shi. Sannan idan ka je gobe kiyama a gurin Allah subhanahu wata'ala, tambayar da za a yi maka, me yasa ka aikata kaza ko kuma me yasa baka aikata kaza ba? In ka ce baka sani ba, a ce to me yasa baka sani ba? Shin babu hanyar da za ka sani? Babu hanyar da za ka tuntuɓa? Ba malamai? Ba hanyoyin da za ka tambaya ka san hukuncin wannan abun? To shi isa muke cewa babu matsala. Mutum in yana da tambaya ko so 100 nawa aka karanta ta a nan, mu babu matsala, da izinin Allah duk sanda aka tambaya gwargwadon abin da Allah ya hore mana za mu faɗa. To a gurguje ɗorawar da za mu shi ne tambayar nan da ta yi yawa cewa wai da Allah mala a ƙara bambance mana tsakanin abin da ya shafi zakka da khumsi. To abin da nake faɗa shi ne da zakka da khumsi hukunce-hukunce ne na shari'a waɗanda suke rataye da dukiya, wato yana daga cikin almawaridul maliyya fil islam, wato gurare da ake samar da kuɗi a musulunci. Ita zakka ɗin nan ta haɗu da khumsi akan cewa dukkansu hukunci ne na shari'a a fitar da zakka. Haka ne, hukunci ne na shari'a a fitar da khumsi. Amma wace dukiya ce za a fitar mata da zakka, sannan wace dukiya ce za a fitar mata da khumsi? Muka rarrabe muka ce kun ga zakka daban ta nan janibin, khumsi daban ta wannan janibin. Menene khumsi? Muka ce khumsi wani haƙƙi ne na shari'a wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bai wa manzan Allah da ahlul baiti, ce su za a ba wa khumsi. Kun ga wanda ake ba wa khumsin ya bambanta da wanda ake ba wa zakka. Na'am, ko da yake shi khumsi ɗin nan idan aka fitar da shi aka bayar, kamar da muke faɗa cewa ga wanda ake ba, ana ba mujtahidi.
Shi kuma mujtahidin nan idan aka raba aka ba da khumusin nan, akwai kaso biyu da ake kasa shi. Kaso na ɗaya misali kaso ne na sada, na sharifai, na Ahlul Baiti. Akwai kuma wato kuma sahamul Imam, kaso na imami, wanda shi kuma wannan kaso na imami din, imami masumi, wa shi yanzu mujtahidi wanda ya cika sharuɗa, to yanzu shine wakilin imami. Idan ya karɓi wannan mujtahidi, to shi fa a ƙa'ida ba fa ka ba shi kuɗi ne kamar yadda makiya makarantar Ahlul Baiti suke so su faɗa, sai ce a ai yanzu daga ka samu ko menene ka samu, wai ga ni can mujtahidi, wai sai ka ba shi kuɗi, ko da mace awara take ko ƙosai take. A ce ha, shi idan ya karɓi sahamin Imamu ɗin nan, to ana yi wa musulunci aiki ne. Duk wani abu da za mu kaddara fiyayyen halitta annabin rahama Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam yana da rai, ko Imamu Ali ko Imamu Hassan ko Imamu Hussein ko wani imami daga cikin imamai, inda yana da rai, to in aka ba shi wannan kuɗin me zai da shi? Kun ga suna komar da aikinsu ne ga al'umma. Shi isa idan ka je duniya ta makaranta ta Ahlul Baiti sai ka same su cewa waɗannan malaman mujtahidan nan sai ka samu. Yanzu bari in ba da misali da ɗaya daga cikin manya-manyan mujtahidinmu, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya tsare shi, ya ƙara masa tsawon kwana, As-Sayyid Ali As-Sistani. Wannan bawan Allah marja'i wanda a duniyar Shi'a shine number one, shine na ɗaya akan mutanen da ake yin takalidi da su. Idan mai maka da yaren zamani ne mu ce mutanen da suka fi kowa mabiya a makaranta ta Ahlul Baiti na farko shine Sayyid Sistani. Sayyid Sistani ɗin ka kalla sai ka ga cewa a al'amarin dukiyar da take ƙarƙashinsa tun daga ƙasashen Larabawa har ƙasashen Turawa har ƙasashen Latin America, su Brazil, su wane ne, ƙasashe daban-daban, za ka ga yadda dukiyar ake juya ta ake wa musulunci hidima, kama daga gina makarantu, kama daga masallatai, kama daga asibitoci, kama daga wato ainihin makarantu matakai-matakai, kama daga abubuwa na tallafawa al'umma, taimakawa mutane, matsalolin marasa lafiya. Inda za ka ga irin yadda ake hada-hada ta al'umma da taimakawa al'umma, sai ka ga cewa waɗannan da albarkacin wannan kumasi an ɗauke wa gwamnati wani nauyi mai ƙarfi, wani nauyi a kanta, ta yanda da za ka samu a ce ba irin wannan a wuraren da ake irin wannan taimakon, da sai ka samu cewa mutane da yawa suna nan idan ba su iya kaiwa, gwamnati ba ta iya taimaka musu ba, ko ba su samu wasu da za su taimaka musu ba, to su yanzu sai kaga sun zauna suna cikin halin kaka na kai. Shi isa a thakafan nan ta kumasi za ka samu alhamdulillahi duniya ta makaranta ta Ahlul Baiti alal aƙalli za ka samu cewa harkar addinin nan kumasi ya riƙe ta. To aikin annabawa ne, aikin imamai shine kuma malamai na Ahlul Baiti su kawo. To amma idan ka duba irin ɗimbin dukiyar da ake juya ta a ƙarƙashin bawan Allah nan, in ka zo ka tambaya kuma sai ka ji shi a gidan haya ma yake, rayuwar tasa gaba ɗaya a gidan haya, a gidan haya yake. Nan akwai manyan malamai kamar su Ayatollah Makarim, shi kuma za ka samu shi daman misali tun asali ana maganan cewa daman shi mai kuɗi ne kuma babban ɗan kasuwa ne, yana da ƙarfin tattalin arziki, yana to amma shi ma a harkar yana daga cikin misali irin ita wannan tasha ta TV za ku ga a ƙarƙashinsa take. Za ku ga cewa harkar kumasi ɗin nan duk da ita irin su ake waɗannan hidindimu. Da in ka dubi makarantun da suke ƙarƙashinsa, kama daga ƙasar da yake, kama daga ƙasashen Turai, kama daga ƙasashen Asia, haka duk maraji'u ɗin nan in ka bibiye su haka za ka samu harkar da ake kenan ta al'amarin gina al'umma. Da shi wannan haƙƙin Allah na kumasi da aka faɗa. Ba wai aka ba shi wai taushewa yake sai ya cinye shi kenan, sai ya je ya rayu da shi da 'ya'yansa, komai ya tara shi da 'ya'yansa ne, shi kenan al'umma kuma an bar su haka ba. Ba haka suke yi ba su. Saboda haka wannan Khumsi idan aka bawa wannan marja'i mujtahidi, to daga ƙarshe aikin da manzan Allah zai yi, aikin da imamai za su yi, to wannan mujtahidi wannan aikin yake da wannan kuɗin. Shi yasa sai ka same su in dai khumsi ne to sun yi makaranta da shi, sun yi asibiti da shi. Su kuma inda kuɗin khumsi ne sai ka samu ko gidan kansu ba su da shi. In ka gansu da gida to ba gidan khumsi ba ne, ko dai suna da wata harka daban da suka yi ginin gida suka zauna, ko kuma wasu bayan Allah suka ga cewa ya kamata mu tallafawa wannan mujtahidi, wannan malaminmu, mu yi masa gida ko wani abu makamancin haka. Saboda haka al'amarin khumsi din ba al'amari ne na wai ka zo inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhallazina amanu inna kathiran min al-ahbari war ruhbani la ya'kuluna amwalan nasi bil batili wa yasudduna an sabilillah والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Ba irin wannan bane, ba irin wannan bane, lissafin ba haka yake ba. Waɗannan mujtahidai ɗin na'ibobi ne, wakilan imami ma'asumi ne. Kuma alhamdulillahi a makaranta ta Ahlul Baiti waɗannan mujtahidai da yawa, ko kuma mu gaya maka cewa alhamdulillahi suna yin iya ƙoƙarinsu na ganin cewa abin da daidai gwargwadon irin ikon da Allah ya hore musu suna amfani da wannan dukiyar akan abin da imami masumi idan da yana nan, to sai dai da yake shi imami ne masumi, dole zai yi aikin fiye da yadda za su yi bisa kamala fiye da tasu, amma suna iya ƙoƙarinsu su yi yadda za su yi. Khumsi kaso ne Allah ya ba wa kansa da manzan Allah da kuma Ahlul Baiti, wannan kenan. Amma kamar yadda na gaya muku, akwai kaso na sharifai da ake basu, akwai kuma kaso na imami wanda mujtahidi yake amfani da shi akan al'amuran raya al'umma, akan al'amuran addini, akan al'amuran taimakawa mutane, akan al'amuran rayuwa, akan al'amura na yau da kullun, ta yanda idan kumasi za a fitar da shi a kai ga mujtahidi, da kowa zai yi haka da an wayi gari babu wani mabiyan Ahlul Baiti wanda zai rayu cikin halin kaka na kayi ya rasa ci ko sha ko sutura ko abin da zai biya wa 'ya'yansa ko kansa ko wasu bukatu nasa. To wannan janibin kuma shi kenan. Ɓangaren zakka, ita kuma ita zakka shi ma haƙƙi ne na dukiya da shi kuma ba na Ahlul Baiti ba ne, ba na manzan Allah ba ne, shi kuma ana yi wa al'umma shi ma dai hidima da ayyuka. Amma dukiyar da ake fitar mata da khumsi ta bambanta da dukiyar da ake fitarwa da menene, da zakka. Zakka ba a ba wa Ahlul Baiti zakka, su an haramta musu cin zakka. Imamu Sadiq alaihi salatu wassalam yake cewa inna Allah ta'ala, haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki, lamma harrama alaina sadaqata, yayin da ya haramta mana cin sadaka, ja'ala lana al-khumusa, sai ya sanya mana khumusi. Don haka sai yake cewa fasadaqatu lana haramun, haramun ne Ahlul Baiti su ci sadaka. Wal khumusu lana wajibun, khumusi wajibi ne a bawa Ahlul Baiti. Sannan wal karamatu lana halalun, amma idan mutum ya karamci, ya yi nufin girmamawa, ya bai wa Ahlul Baiti wata kyauta ta girmamawa, ya musu wata hidima, to wannan ya halatta su karɓa. Da haka kuma sunnan da muka ce a fitar kaso ne na Allah da manzan Allah da imamai da Ahlul Baiti. Amma ina za ka kai humusin nan inda aka ce in ka kai to shine hanyar isar da humusin nan ga ma'abota shi, shine ka ba wa mujtahidi wanda ya cika sharuɗa. Mujtahidi shi ake bawa. Ita kuma zakka ana ba wa fuqara'u ne waɗanda suke ba Ahlul Baiti ba. Saboda haka wannan magana ta farko kenan.
Tambayar da ake dai ta yi ɗin, to ita wace dukiya ce ake fitar mata da khumsi, wace dukiya ce ake fitar mata da zakka? To ku ƙara karɓar wannan al'amari, wanda bai sani bai sani, wanda ya sani ya ƙara sani. Gaba ɗaya Allah ya albarkance mu da abin da muke karanta. Shine ita zakka akwai wasu abubuwa da aka ƙididdige aka ce in ka samu waɗannan abubuwan su zakka za ka fitar musu. Akwai wasu abubuwa da su kuma khumsi ake fitar musu. Abubuwan da ake fitar musu da zakka shine muka faɗa, mun sha faɗa, mun maimaita, muka ce abubuwan da ake fitar musu da zakka jumlatan abubuwa ne nau'o'i guda uku, tafsilan abubuwa ne guda tara. Kamar yaya? Idan muka ce jumlatan nau'o'in abubuwa a tattare nau'o'in abubuwa ne guda uku, shine aka ce akwai dabbobi ɗaya kenan, akwai kuma kayan noma biyu kenan, akwai kuma azhab wal fiddatu, zinare da azurfa uku kenan. In aka rarrabe me ake nufin da dabbobi, shin kowace irin dabba? Mace a'a, akwai dabbobi kashi uku da ake fitar musu da zakka. Akwai raƙuma, idan sun kai adadin da shari'a ta ce sai a fitar musu da zakka in sun cika sharuɗa. Akwai shanu, su ma idan sun kai adadi da lokacin da aka ce a fitar musu da ainihin zakka to sai a fitar musu. Sannan kuma akwai abin da ya shafi awakai da tumakai, su ma idan sun kai ainihin adadin da kuma lokacin da ya wajaba a fitar musu da zakka da dukkan sharuɗa suka cika sai a fitar musu da zakka. Kun ga wannan ɓangaren dabbobi kenan. Ta ɓangaren abubuwan noma kuma mai abubuwan noma kuma, shin duk abin noma? Muka ce a'a, ba wai duk abin da ake noma ba. Ai abin da aka ce idan ka ce shinkafa, a'a, shinkafa ba a fitar mata da zakka a fiqhu na makarantar Ahlul. Abubuwan da ake fitar musu da zakka a kayan noma su ne aka ce alhintatu wash-sha'iru, akwai alkama da kuma sha'ir. Menene sha'ir? Na faɗa na maimaita, na ce ni da Hausa gaskiya ban san sunansa ba, ban sani ba ko abin ne ba a da shi ko menene, amma dai shi ma ya kusan kama da alkama, amma bai kai alkama girma ba. Amma sha'ir ake ce masa, akan ce masa malt da turanci. Kun gani ko? Shine ake wannan shahararren lemon da ake ce masa maltina, wato wai daga cikin wannan sha'ir ɗin ake yin sa. Ala ayi halin, ko kuma suna ne ko kuma daga cikin da shi ake, muhimmi dai shine sunansa. Sai kuma saboda shi wannan alkama ɗin za mu ga cewa abinci ne jigon abinci a duniya baki ɗayanta. Za ka ga mafi yawancin nau'o'in abincin duniya sai ka ga cewa daga alkama ake samar da shi. In ka ɗauki gurasa daga alkama ce, in ka ɗauki biredi daga alkama ce, in ka ɗauki taliya daga alkama, in ka ɗauki biskit daga alkama, in ka ɗauki kaza, duk da abincin zamani da waye za ka samu da yawa abinciccikan nan daga alkama ake yin su. Kwa gani ko? To saboda haka ita wannan alkama ita ce idan an noma ko ita ko sha'ir, to kayan noman da ake fitar musu guda biyu kenan daga ciki da ake fitar musu da zakka. Sai cikon na biyun kuma aka ce attamuru wazzabibu, wato dabino da kuma inibi. Inibi, azzabibu shine inibin da yake busasshe. Bayan da inibin za ka gan shi ɗanye ne, in ya bushe ya tamushe sai ka gan shi ana ce masa azzabib. To abin da ka noma da ita waccan alkama ɗin da sha'ir da kuma dabino da kuma abin da ya shafi wannan inibi busasshe ɗin, su ne kaɗai kayan noman da ake fitar musu da kumasi. Saboda ana ce min lokaci yayi da za mu je takaitaccen hutu mu dawo, to za mu je mu dawo. Idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya, a kasance tare da mu. To masha Allah, muna amfani da wannan dama na farko mai godiya ga shi wannan babban sha'iri na manzo da iyalansa Alhaji Mustapha Umar Baba, Allah ya saka da alkhairi, da kuma ƙara mika saƙon ta'aziyya ga dukkan al'ummar musulmi masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kewayowar kwanaki na tunawa da shahadar shugabar matan talikai tsokar manzon Allah Sayyidatuna Fatima Az-Zahra alaiha salatu wassalam.
Allah ta'ala ya girmama ladanmu da mu da ku baki ɗaya. To kafin mu tafi wannan hutu, muna magana akan abubuwa da suke wato da alaƙa da kumasi da kuma bambancin kumasi da zakka. Muka ce ita zakka haƙƙi ne na al'ummar musulmi wanda Allah ya faɗi kashi ga nau'o'in mutane guda takwas a cikin Alƙur'ani, innama sadaqatu lil fuqara'i, har zuwa ƙarshe ya faɗi asnaf guda takwas cewa wannan sadaka tasu ce. Su kuma Ahlul Baiti khumsi ne nasu, su kuma ba a ba su zakka, ba sa cin zakka. Dukiyoyin da ake fitarwa da zakka muka faɗi cewa nau'o'i ne guda uku a tattare a rarraba, kuma abubuwa ne guda tara. Muka faɗi abu na farko shine abubuwa guda huɗu na noma, alkama da sha'ir da dabino da kuma inibi busasshe. Wannan janibin kenan. Sannan muka gangaro kan abin da ya shafi a wato ainihin kayan kiwo. Muka ce da kayan abubuwan dabbobi da ake kiwo ba kowaɗanne irin dabbobi ba. Misali, ai kaga ana kiwata kaji, ana kiwata zabi, ana kiwata agwagi, ana kiwata wasu abubuwan daban, to ba amma waɗannan abubuwan dukkansu ba a fitar musu da zakka. Waɗanne abubuwa ne ake fitar musu da zakka? Su ne abubuwan da suke ce al'an'amul arba'atu, dabbobin ni'ima guda huɗu, su ne raƙuma da shanu da awakai da kuma tumakai. Waɗannan nau'o'i su ne ake fitar musu da zakka idan sun cika sharuɗa. Ma'ana idan mutum yana da raƙuma, raƙuman nan suka kai wani adadi kuma suka cika sharuɗa. Idan mutum yana da shanu, shanun nan suka kai wani adadi kuma suka cika sharuɗa. Idan mutum yana da awakai da tumakai suka kai wani adadi da wani lokaci da sauran sharuɗa suka cika, to shi ne za a fitar musu da zakka. Sai kuma abin da ya shafi zinare da azurfa. Kuma zinare da azurfa a halin yanzu kamar yadda muka faɗa, to mawdu'i na zakkarsu irtafa, sakamakon inda za mu kaddara ga wata ƙasa wacce a yanzu kuɗin kashewarta wanda aka ƙera, an ƙera shi ne da zinare da azurfa, shine kuɗin kashewa, to da sannan wannan lokacin ne a za wajaba a fitar da zakka ta zinare da azurfa. Amma yanzu don haka mawdu'i na ainihin zakkar zinare da azurfa babu shi, sai in kuma Allah ya dawo da shi ko kuma wani abu makamancin haka. Ta wannan janibin kun ga dukiyar da ake fitar mata da zakka kenan. Saboda haka a nan in kana so ka san wace dukiya ce ake fitar mata da zakka, sai mu ce dukiyar da ake fitarwa da zakka ita ce alkama da kuma sha'ir da dabino da inibi busasshe da raƙuma da shanu da tumakai da awakai. Idan mutum yana da su suka cika sharuɗa, su ne zakka take iya rataya a kansu. Amma banda wannan babu wani abu da ya wajaba a fitarwa da zakka kamar yadda muka faɗa. Sai janibin abin da ya shafi zinare da azurfa, idan su ma su ake amfani da su, an kera su da ƙira cewa su ne kuɗin kashewa, wanda kuma yanzu kun ga ba da su ake amfani ba. Wannan ta ɓangaren zakka kenan mun gama da shi. Ɓangaren kumasi kuma fa shine wace dukiya ce ake fitar mata da kumasi. Ita ma dukiyar da ake fitarwa da kumasi su ne dukiyoyi ne kala-kala. Daga ciki abin da muka ɗauka na farko muka fara magana a kansa shine menene? Shine abin da ya shafi arbahul makasibi, wato dukiya ko kuma riba ta nema, riba ta sana'a, ita ce ake fitar mata da kumasi. Kun ga kenan in muka tsaya iya nan sai muga cewa ashe kenan wa kumasi haƙƙin wane ne, kuma wace dukiya ce ake fitar mata da kumasi ya bambanta da zakka, da kuma cewa zakka haƙƙin waye, da kuma zakka wa ake bawa in an fitar, ko kuma wace dukiya ce ake fitar mata da zakka. Don haka wannan daban, kumasi daban. Don haka da kumasi da zakka sun bambanta akan adadin abin da ake fitarwa da kuma cewa haƙƙin wane ne da kuma yadda ake fitar da shi. Ina fatan daga nan mutane insha Allahu ta'ala za mu amfana baki ɗaya da wannan matsala. To a shirin da ya gabata mun tattauna matsala ta cewa yanzu menene hukuncin abu guda biyu ne muka faɗa. Abu na farko cewa shin ya halatta Mutum ya ta siyan gidaje, ya ta siyan gidaje da filaye, ya sai gidaje da yawa da filaye da yawa saboda wala Allah ya ƙara kadara, saboda ya ƙara tattalin arziki. Sannan abu na gaba, idan ya halatta ya siya, in ya siya kuma ya sai filaye, ya sai gidaje, ya sai ƙasa, ya tara kadarori, shin kuma ya wajaba a kai ko bai kuma bai wajaba ba? Kuma in kuma ya wajaba, yaushe ne za a fitar da kumusin, kuma sau nawa za a fitar da kumusin? To shine muka yi magana. Abu na farko abin da muka yi magana shine cewa shi wannan kumusi yana iya hawa kan ita dukiyar da aka ƙara siyan gida ko aka siya ƙasa ko aka siya wani gini misali. Amma kafin nan, wannan tambayar ta farko cewa shin ya halatta mutum ya ta siyan filayen, ya ta siyan gidaje, ya ta siyan ƙasa, yana tara kadara? To amsa a nan ita ce amsan nan abu guda biyu ne. Abu na farko cewa idan da za mu ɗauka babu matsala, gari babu wata wato ainihin tsada ta ita siyan ƙasa ɗin da filayen da gidajen, ko kuma ya zamanto cewa a'a, wannan filaye da gidaje ɗin idan ya siya na farko gwamnati bata hana a irin siyan filaye da gidaje mutum shi kaɗai ya siya da yawa ba, saboda za mu ga wasu ƙasashen sukan yi geji su ce ai ba kai kaɗai Allah ya halitta wa wannan ƙasar ba, ko sai su ga cewa a wasu ƙasashen sai ce to shikenan, kai a matsayinka na ɗan ƙasa ya halatta ka mallaki gida ɗaya ko ka mallaki guda biyu saboda 'ya'yanka ko kaza ko wani abu makamancin ka, amma kai ta siya duk inda aka taba a gari a ce naka ne, duk inda aka taba a unguwa a ce naku ne. To wasu ƙasashen sukan sa iyaka su ce a'a, duk mutumin ƙasa bai wuce haƙƙinsa ya mallaki kaza ba, fili kaza ko gida kaza, saboda sauran al'umma ma a taso ni da kai wanda ba mu da shi ta ya za mu mallaka an masu kuɗi duk sun mallaki, misali fa nake bayarwa. To sai su sa iyaka a geji akan abin nan, a sa haddi akan abin. To in wasu ƙasashen ƙofa ce kawai a buɗe take, kawai iya kuɗinka iya shagalinka misali, kawai shi kenan idan kana da kuɗi za ka iya siya unguwarku misali, za ka iya siye duk inda ka ga dama a cikin gari, duk inda aka taɓa sai a ce naka ne misali. To amma a nan a mahanga ta fiƙihu shine na farko, idan ƙasa ɗin nan ta sa doka ta ce ba a ba wa wani izini ya mallaki gida fiye da kaza ba, ko ya mallaki ƙasa fiye da kaza ba, ko ya mallaki fili fiye da kaza ba, idan dokar ƙasa ta yi haka, to a nan malamai suka ce fatawa ta Sayyid Ali Khamenei da ma sauran marajo, to shine dole ne a girmama ita wannan doka, a yi biyayya gare ta. Ɗaya kenan. Abu na biyu shine yanzu idan muka kaddara waccan dokar ta gwamnati fa, idan gwamnati ta sa ta, mu yanzu a fiƙihunce ba ruwanmu, a'a, shin hakan yana cutar da mutane ko ba zai cutar da mutane ba? Ma'ana mutum ɗaya ya sai filaye barkatai, mutum ɗaya ya sai gidaje barkatai, mutum ɗaya ya yi kaza barkatai. Idan har gwamnati ta sa doka ba tare da la'akari da cewa siyan kam da yawa ɗin zai sa farashi na gidaje da filaye da ƙasa ya hauhawa ko ba zai sa ba, a nan kawai tun da gwamnati ta sa doka, to a fiƙihu shine wajibi ka girmama wannan doka, ka yi amfani da shi. Saboda menene? Saboda hifzun nizam, kiyaye tsarin da zai tafi da al'umma. Idan aka wala Allah, idan aka bar shi ɗin a buɗe, kowa ya abin da ya ga dama, to kuma kowa zai ga abin da baya so. Allah ya tsare mu. Wannan janibi kenan. In doka ta ce kada a siya fiye da haka, to bai halatta a siya ba fiye da haka. Ɗaya kenan. Abu na biyu kuma shine inda za mu ɗauka cewa babu doka a inda mutum yake, ƙasa ba ta sa doka ba, gwamnati ba ta sa doka ba, ba ta iyakance ta ce ga adadin filaye ko adadin gidaje ko adadin kadarori na ƙasa da za ka mallaka ba, ba ta sa wannan dokar ba. To a nan shine a fiƙihu sai aka ce idan siyanka, idan in ka sai gidaje da yawa, ko kai ta siyan filaye, ko kai ta siyan ƙasa misali, hakan zai sa farashin gidaje, farashin filaye, farashin ƙasa Ya zama ya hauhawa saboda kai dan kana da kuɗi da iri-irinka masu kuɗi suna ta siya, sun sa abin ya yi daraja, abin ya yi tsada, ta yadda kuma fuƙara'u irina irin ka, irina irin wane ba za su iya siya ba. To a nan a fiƙihunce aka ce to bai halatta ka siya ba, ka ƙale waɗanda ba su da, saboda siyan kaɗin zai sa farashi ya hauhawa. In farashi ya hauhawa zai jefa sauran al'umma cikin tsanani. Shi ku musulunci ko ina ana ƙoƙarin a samarwa da mutane sauƙi ne ba tsanani ba. Idan kaga mutum ya zo yana ta ƙuntata wa mutane da sunan addini, daga ka taɓa ya ce maka bid'a kake, daga ka ɗanyi kaza ya ce ma kaza kake kaza, to wannan kawai ra'ayin kansa, karatun kansa ne yake yi, ba yana wato wakiltar addini ba ne. Ko dai yana wakiltar ƙungiyarsa, ko kuma yana wakiltar kansa, ko kuma yana wakiltar wani abu daban. Amma shi musulunci ko da yaushe yuridu Allahu bikumul yusra ne wala yuridu bikumul usra. Haka musulunci yake, shi Allah yana son ku da sauƙi ne, baya son ku da tsanani. Don haka shi yasa aka ce to kuma kada ku tsananta wa sauran mutane. Dan kana da kuɗi sai ka siye gurare ta yadda siyewar ka zai sa gurin ya tsada. To a nan janibi aka ce to bai halatta ba. Amma idan babu matsala, a'a, ko ka siya ko baka siya ba, farashi yana nan, ba siyanka ba zai ƙara wa abin tsada ba, rashin siyarka ba zai sauko da abin ba zai ƙara masa tsada ba. Hakan nan mallakar ka fiye da ɗaya, mallakar ka filaye barkatai, gidaje da yawa da sauran abubuwa, kadarori na ƙasa da yawa, ba zai sa ita ƙasar ta yi tsada ba. To a nan sai aka ce to shikenan, a fiƙihunce ya halatta ka siya, sai dai idan siyan naka gwamnati ta sa ƙa'ida ta ce ka a siya, wannan kuma saboda kiyaye tsari to bai halatta ka keta ita wannan doka ba. Kun ga wannan janibi kenan. To yanzu ala farze jawazi shira, idan muka kaddara cewa yanzu ya halatta mutum ya sai shi su waɗannan ƙasashe, ya sai ƙasa, ya sai filaye, ya sai gidaje. To in ya siya gida fiye da ɗaya, misali yana da gidan kansa, sai ya je ya sai wasu gidajen. Da ya sai waɗannan gidajen, shin zai fitar musu da humusi ko ba zai fitar musu da humusi ba? Mun ji abu na farko cewa gidan da kake ciki fa, da ka gina gida don buƙatar ka da iyalinka da waɗanda kake tallafa, kuma ya zama na daidai da sha'aninka ne, daidai da matsayinka ne na ɓangaren tattalin arziki, ce to wannan gidan kaga babu kumasi a kansa. Na haka ne kawai za ka rayu zuwa in lokacin da Allah ya so ka mutu kuma ka bar wa magada, ko haka duniyar take. To amma idan kana da gidan kanka sai kuma kake so ka sai wani gidan, ko ka sai wata ƙasa, ko ka sai wani fili, to idan muka kaddara ya zo yanayi ne na ya halatta ka siya, sai ka siya, to shine yake tambaya cewa akwai humasi ko babu humasi. To a nan shine cewa ana iya fitar masa da humasi. Menene ana iya fitar masa da humasi? Idan mutum ya sai wannan gida ɗin, ya ajiye wannan gida ɗin domin ya samu gidan nan ya tsada, ya samu riba a nan gaba, to idan wannan gidan aka sai da shi, aka samu wannan riba ɗin kuma ba a cinye ta ba a cikin shekara ɗin, to wannan ribar ya waje ba a fitar mata da kumasi. Wannan kenan. Wani ma ya tambaya cewa, yake cewa yauwa, idza ishtara shakhsun baitan thaniyan lil istithmari aw lil istithmari wa abqa al baita farigan fa hal yajibu alayhi al khums? Idan mutum ya sai gida na biyu, yana da gida na ɗaya, sai ya ƙara siyan wani gidan, sai kuma ya bar gidan ba kowa. Wasu suna irin haka, sai su zo sai su sai gida, ko su sai kamfani, ko su sai wani abu makamancin haka, sai su bar shi haka. Su da farko daman ba su da buƙatar su zauna, saboda suna da gida isasshe da ya wadace su, za su zauna da su da iyalansu. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu kuma shine yanzu sun sai wannan gidan kuma sun bar shi.
Su ba su sa haya ba, su ba su ba wa wani ya zauna kyauta ba, ko kuma sadaka fi sabilillahi. Ala ayi halin dai sun sai gida sun bar shi a nan ba kowa. To shine tambayar aka ce, to idan mutum ya irin wannan da ya wajaba a gare shi ya fitar masa, ya wajaba a gare shi ya fitar masa da khumsi. To shine a nan sai mu ga cewa fatawa ta Sayyid Ali Khamenei yake cewa idza kana min dakhilil amal, idan ya zama cewa wannan da wani kuɗi ka sai wannan gida na biyu, sai ya zama ai kuɗin da ka sai gidan nan na biyu riba ka ce ta ainihin ko sana'a ko kasuwanci ko wani aiki da kake, da ribar da ka samu ko kuma da ladan da ka samu ko kuma da ainihin kuɗin aikin da ka samu shine ka sai wannan gida. Kun ga hukunci, kun ga sharaɗi na ɗaya kenan ko? Yauwa, sai yake cewa walam yakun mawrida ihtiyajihi lisakan. Sannan wannan gida na biyu da ka siya, saboda kana da wani gidan ko kuma baka da buƙatar ka zauna a wannan gidan, ka wadatu ba sai ka zauna a wannan gida ba. Kun ji sharaɗi na biyu kenan. Sai yake cewa fa fihi al-khumsu, to wajibi ne a gare shi ya fitar masa da khumsi. Sai da Ali Sistani shi ma yake cewa ya wajaba kai tsaye ya faɗa kawai, in dai kana da gida wanda za ka zauna da kai da iyalinka ba ka da matsala, ya ishe ka, ya wadace ka, sai kuma ka sai wani gidan, to wannan gidan za ka fitar masa da khumsi idan ka ajiye wannan gidan. Yauwa, idan ka ajiye wannan gidan, to wannan gidan duk lokacin da ka siyar da shi, to za ka auna farashi na shi ma. Wannan magana ce, shin mutum zai lissafa farashin da ka siya ne ko lokacin da ka siya, sai ka lissafa yanzu da ka siya gidan nan daga shekara 2 ko 3 da ta wuce, a lokacin ka siye shi miliyan 5 misali, yanzu kuma ya kai miliyan 15. To shin yanzu za ka lissafa cewa ka fitar da miliyan 5 ita ce asalin kuɗin, sai ka zo duk abin da ya ƙaru akan miliyan 5 ɗin nan ya zama riba, za a fitar masa da kumsi, ko kuma za a zo yanzu a kalli yanzu a yanzu shi wannan gidan matsakaici ainihin tsadar gida nawa kuɗinsa za a yi masa farashi, sai a ce ai yanzu miliyan 15 ne, kai kuma yanzu shi kenan sai ka sai da shi miliyan 17. Kun ga kenan, kun ga alƙimar fi'iliya kenan, yanzu farashinsa ne yanzu miliyan 15 ne, kai kuma ka sai da shi miliyan 17. Kaga kenan wannan yake nuna cewa ka ci ribar miliyan 2. Saboda haka wannan miliyan 2 shine za a wato ainihin fitan masa da kuma sai al-ikhtilafil fatawa. Wannan bisa la'akari da sabanin fatawa ne na malamai cewa alqimar shira'iyya za a yi lissafi ko kuma alqimatul fi'liya. Wannan sakamakon ana ce mun lokaci yayi da za mu je takaitaccen hutu mu dawo, to sai a biyo mu, in mun dawo sai mu dora daga inda muka tsaya. Na'am, to masha Allah. Muna dai ƙara jaddada ta'aziyya ga manzon Allah da kuma Ahlul Bait daga dukkan al'ummar musulmi dangane da kewayo waɗannan kwanaki na shahada ta shugabar matan talikai Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Kafin mu fita tafi wannan hutu, muna tattauna mas'ala ce abin da ya shafi mutumin da ya sai gida ya bar gidan hakan nan. Kuma yanzu lokaci ne da an buɗe layi wanda kuma za a iya yin kira kai tsaye ta ita namba da aka saba kira, an ɗora ta akan ainihin sikirin, za a iya dubawa, ko kuma babu laifi muna iya wato ainihin karanto ita wannan namba ɗin da za a yi kira, wala Allah ga waɗanda ba su da ita. Shine ita wannan namba da za a iya yin kira kai tsaye ita ce wato a 002347020907171. Wannan ita ce namba da za a iya yin kira kai tsaye ga don ainihin tattaunawa da mu a cikin wannan shiri, ko kuma akwai a turo saƙo na SMS kenan. Sannan kuma akwai ita namba dai har wala yau ta ainihin wacce za a iya yin kira ta WhatsApp kenan, ta ita wannan waya, wanda za a iya turo saƙo ta wato ainihin ta WhatsApp, ko kuma a kira ta WhatsApp ɗin dai har wala yau, ko kuma a turo saƙo na voice ko kuma na rubutu.
Wato na sauti, saƙo na sauti ko kuma na rubutu. To akwai mai kira. To salamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, kaman sautin yayi ƙasa. Na'am, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da dare ba.
To barkanmu dai, da fatan kuna lafiya.
Muna yi wa juna iya ta wannan wato baiwa Allah kuma zagayowar wannan, Allah ya jaddada mu sun ƙauna a tare da ita.
To masha. Ilahi amin.
Yawa, suna na Aminu Kafin.
To Malam Aminu Kafinta, da fatan kuna lafiya. Kwana biyu ba mu je ku ba. Masha Allah.
Wallahi kuma nan wai malam nake cewa kamar mutumin da ya zo ya tarar ana wankan gawa.
Na'am. Na'am.
A ɗan ɗaga za a ɗan gyara.
Na'am ka
To kamar kama kafar da kai nan kaɗan ɗaga ɗin aka sa kin aka gyara sannan za a sa likafani malam. Shin kai ma kamar yadda kake kwanaki an mutum ya kama gawa an yi wanka, to dole zai yi wanka shi ma a tare kamar wankan janaba misali.
To.
To kamar wanda ya kama kafar shi ma zai iya yin wankan ko a'a ba sai ya yi wanka ba?
To wannan kamawa ɗin, idan na fahimci tambayar, kana nuna bayan an gama yi wa gawar ita wanka gaba ɗaya har ma an zo wajen sanya linkafani, wannan baya wajabta wanka. Dama abin da aka ce shine idan mutum ya taɓa gawa, ma'ana bayan mutum ya mutu, sai aka ce to jikinsa zai yi sanyi daga baya. To bayan jikin mamaci ya yi sanyi, bayan jikin mamaci ya yi sanyi, to a wannan lokacin idan ka taɓa shi fata da fata ko, to don haka kuma kafin a yi masa wanka, kafin a yi masa wankan nan guda uku cikakke, yawwa, to an ka taɓa jikinsa, to shi kenan a nan kafin ka yi sallah ko kafin ka aikata wani abu da aka sharɗanta sarki, to sai ka yi wankan taɓa mamaci. Shine wankan da yake babu bambanci da shi da wankan janaba, illa iyaka wannan taɓa mamaci shi ya janyo wankan. Amma idan an riga an gama masa wanka guda uku ɗin nan, yanda za a wanke shi da farko da ruwan magarya, wanki na biyu da ruwan kafur, wanki na uku da ruwa zalla, to bayan an gama masa wannan wankan tsaf, to yanzu kuma taɓa shi baya janyo wanka insha Allah. Na'am. To kamar yadda na fa na'am. To.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Na'am.
Malam barka da warhaka.
To barkanmu dai, da fatan kuna lafiya.
Ina mana jaje da juyayi na wannan babban rashi.
To azzama Allahu ujurana wa ujurakum.
Na sayyidatu nisa'il alamin.
Na'am, azzama Allahu ujurana wa ujurakum. Allah ya girmama ladanmu da mu da ku baki da.
Ina da tambaya ne.
To Allah ya sa mun sani.
Ina so a bayani da dangane da bambancin humusi da shi zakka.
To babu laifi. Na ga kaman daga baya kaɗan shigo ma shirin.
Eh, wallahi na same ta tsakiya ne.
Eh, Allah sarki. To babu laifi, da yake shi shirin abinda muka buɗe da shi kenan, muka ce sakamakon tambayoyi da suka yi yawa akan cewa me bambanci tsakanin humasi da zakka, muka ce ba laifi. Bambanci tsakanin humasi da zakka shine humasi haƙƙi ne na Allah da manzon Allah da ahlul baiti, ita kuma zakka haƙƙi ne da ake ba wa al'umma. Illa iya kuma dukiyar da ake fitar mata da humasi daban, dukiyar da ake fitarwa da zakka daban. Dukiyar da ake fitar mata da zakka shine in mutum ya noma alkama ko sha'ir ko dabino ko inabi, ko kuma ya yi kiwon raƙuma da ko shanu ko awakai ko tumakai, ko kuma abin da ya shafi zinare da azurfa, wannan kuma da sharaɗinsu daban, to su ne ake fitar musu da zakka. Amma sauran al'amura ta dukiyar kasuwanci ne Ko kuma noma mutum ya masara, dawa, wake, gero da sauran ababen noma banda waɗancan guda hudun da muka faɗa, to su kuma idan sun cika sharuɗa ana fitar musu da khumusi ne, ba zakka ake fitar musu ba. Ina fata an gane. Yawwa.
An gane.
To masha Allah.
Na biyu da nake da tambaya a kai, a haƙuri malam, ina da wani tambaya ɗin.
To Allah ya sa mun sani.
Abu na biyu da nake da tambaya a kai shine malam, dangane da shi kayi maganan abubuwa alkama, yaya gero da dawa da masara da shinkafa.
Su waɗannan ba zakka ake fitar musu ba. Su waɗannan idan mutum ya noma don ya ci da shi da iyalinsa, to daga lokacin da ka girbe ɗin nan ka fara ci, ka fara ci, ka fara ci, idan shekara ta kewayo ba a cinye ba, to abin da ya ragu ɗin nan za a fitar masa da khumusi. Ina fata an gane. Idan kuma dan kasuwanci aka noma gero, dawa, ainihin wake ne, shinkafa ce, da sauransu, waɗannan abubuwan noma, in dan sana'a ne aka noma, to idan aka noma ɗin nan aka fitar da jarin da aka zuba, kuɗin da aka kashe wa noman aka fitar da shi, sai aka siyar aka samu riba, to riban nan in shekara ta kewayo ba a cinye riban nan ba, akwai abin da ya ragu, to abin da ya ragu a riban nan sunansa riba, shine za a raba kaso 5, kaso 1 shine khums. Na'am.
Alhamdulillah, na gode malam.
To masha Allah, Allah ya taimaka. Madalla. Wannan ta ɓangaren abin noma kenan. Ta ɓangaren harkar kasuwanci kuma daman shine muke ta bayani ta ɓangarori daban-daban ta abin da ya shafi shi kuma. Na'am.
Allah ya mana jagoranci.
To ilahi amin.
Muna godiya.
To Ilahi amin.
Allah kara basira.
Masha Allah. Madalla. To akwai tambayoyi da aka tuturo, kamar misali shi ma wannan mai tambaya ɗin yana cewa malam salamu alaikum, da Allah ina so a bambance min a yi min bayani akan bambanci tsakanin khumusi da zakka. To kaga yanzu muka gama yin bayani akan wannan khumusi da zakka ɗin, muna fatan kuma shi ainihin saƙo ya isa. To kamar yadda na fara karanta. Na'am, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawa, barka dai, da wa muke magana? To barka dai, da fatan kuna lafiya.
Alhamdulillah, kana magana daga Aradin.
To Malam Zaharaddin, barka dai.
Ina kira daga Lagos.
To Malam Zaharaddin daga Lagos ko?
Kana makalla na mun yi bayani matuƙa matuƙa kan khumusi da zakka, Allah ya saka muku alkhairi.
To masha Allah.
Mun gamsu sosai.
To madalla, masha Allah, alhamdulillah.
Akan makalla wani ƙarin bayani da nake ɗin wanda ban ji kamar kun faɗa ba ko kuma kun faɗa sai shirin yau gaba ɗaya a gabana aka fara shi.
Na'am, na'am.
Da ƙila a baya ko an yi faɗa ban saurara ba.
To menene?
Shi akara makalla a maganan shi khumusi.
Na'am.
Shin akwai wani taƙaice abubuwan an taƙaita an ta ayyana iya abin da ake so jarin mutum ya kai tukunna?
Wato nisabi kake so ka ce, kama an faɗi wani adadin dukiya da za a ce a yanzu kamar a zakka za a ce sai ka noma alkama kamar sa'i kaza za a fitar mata da zakka misali. Shin shi ma khumusi haka ne? Shi khumusi ba haka yake ba. Khumusi ba haka yake ba. Shi khumusi ba shi da wani adadin jari da za a ce sai jarinka ya kai wannan za ka fidda khumusi. A'a, ba haka yake ba. Abin da ake nufi shine yanzu lokacin da kake fara sana'arka, ko kasuwanci ne, aikin hannu ne, abin nema a nan shine, abin buƙata shine yanzu yaushe ka fara wannan sana'ar, yaushe ribarta ta fara shigo maka, yaushe albashi ya fara shigo maka, yaushe ladan aikinka ya fara shigo maka. Sai ka rubuta yau kaza ga watan kaza na fara samun riba a harkar kasuwancin nan, yau kaza ga watan kaza albashi na ya fara zo min, yau kaza ga watan kaza ladan aiki na ya fara zo min, yau kaza ga watan kaza dan sana'ar da nake na dan fara ajiye riba kamar yadda na faɗa. To a nan idan ka lissafa shikenan, kullum kana jujjuyawa kana bukatunka, kana jujjuyawa kana bukatu, baɗuwar haka sai ka zo ka ɗauka a gani bara ɗin nan jari na nawa ne, sai ka ware jari gefe ɗaya.
Sai ka ga cewa alhamdulillah, kaga ai a cikin wannan harkar taka ne kai bukatunka da iyalinka da yan uwanka da waye da duk yadda kai, sai kuma kaga alhamdulillah duk da haka ga wata riba ta samu. Me ake nufin riba? Shine bayan ka ware uwar kuɗi, yanzu kuma ga wani abu da ya karu a kai ko? Sai aka ce wannan abin da ya karu sunansa riba. To wannan riba ita ce za ka kasa kaso 5, kaso 1 sai ka fitar da shi, shine kuma si komai kankantar ta komai yawanta. Don haka babu wani adadin jari da sai ya kai sannan zai zamanto cewa an fitar da kumasi. Na'am.
Allah ya saka maka.
To ilahi amin.
Allah ya ƙara basira.
To ilahi amin.
Ina yi wa malam kuma ta'aziyya da sauran 'yan uwa masu lafiya na lokacin shahada Sayyida Zahra.
To masha Allah, a'azama Allahu ujurana wa ujurakum. Allah ya girmama ladan mu baki ɗaya insha Allah. Madalla. To masha Allah, muna godiya. To alhamdulillah dai kamar yadda muka faɗa, ita namba da za a turo sako ta WhatsApp, na'am, ita ce 09102570005. To an ce akwai wani akan layi. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To barkanmu dai, da fatan kuna lafiya.
Amin. Alhamdulillah, ni da kafinta ne ke dawo.
To Mala Aminu, to Mala Aminu, barka da dawowa. Na'am.
Yawwa.
Na'am.
Bayanai malam, kamar bayanin da ya na ɗazu.
Na'am.
Shin wannan wankan da zai zama ya zama kamar dole sai ya yi wankan gawa, shin a ɓangaren makaranta Ahlul Baiti ne ko ma wata makaranta yake haka ne? Baya ke ta
Wai wankan mamaci kake so ka ce shin?
Wankan mamaci.
To da yake ko da yaushe mukan ce ba mu fiye son mu ari bakin wasu makarantun mu ce musu albasa ba, ko ba haka ba? Mukan takaita wani in dai ba muna son mu fito da wata haƙiƙa cewa da ake cewa kuna yin kaza ba, to a makaranta kaza ma irin wannan abin kaza. Amma in ba wannan challenge din, mafi yawanci mun fi takaita cewa ita a makarantar Ahlul Baiti idan wankan mamaci ne, to ga yadda ake masa wanka. Misali kamar yadda na faɗa, wanka ne guda uku. A wanke shi na farko da ruwan magarya. Abin da ake nufi da ruwan magarya, shi ruwa za a ɗauko ruwa mutsalaki sai a ɗan zuba a ainihin ganyen magarya ɗin nan, ta yadda ba zai canza ruwan ya mai da shi ya fita daga siffarsa na ruwa mutsalaki ba. Sai a yi wankan, sai kuma a ɗebo wani ruwan mai ruwa shi ma mutlak, sai a zuba masa ɗan kafur shi ma yanda ba zai fidda shi daga siffa ta mutsalaki ba, sai a wanke shi kashi na biyu. Sai kuma a ɗauko ruwa zalla da ba a sama komai ba, shi ma ruwa mutlak, sai a wanke shi. To kaga wannan wanka guda uku shine a makarantar Ahlul Baiti. Amma a wata makarantar su kuma kaza kaza kaza, to wannan mun fi ƙoƙarin dan mu bar shi ga ainihin ma'abota makarantar, sai su ma su je su bayanin nasu. Kaga shi mai kallo sai ya duba ya ga ai haja ce aka zuba ko aka kasa, sai mutum sai ya duba ya ga wanne ne zai ɗauka. Na'am, na'am, kamar ana na'am. To ala ayi halin, to kamar yadda na fara karanto ita waccan kalmar da za a turo sako na WhatsApp shine 0098910257005. Wannan ita ce namba da za a yi kira ta WhatsApp ko kuma a turo sako ta WhatsApp. Na'am. To akwai wani akan layi. Salamu alaikum.
Da alkhairi malam.
Na'am, salamu alaikum. To
Wa alaikum assalam. Allah ya saka da alkhairi.
To ilahi amin. Masha.
Allah ya ƙara bu.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Ka kuma ya bamu da makarantar annan annabi Ahlul Bait.
Ilahi amin. Na'am.
A mu da soyayya farma sai da.
Ilahi amin. To masha Allah. Madalla, muna godiya sosai. Muna godiya sosai. To ita lambar da ake kira dai kamar yadda muka faɗe ta, to masha Allah. Na'am, bismillah, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka dai, da wa muke magana?
Alwilaya ne?
Eh, kana tare da Alwilaya.
Yawwa.
Alhamdulillah, yau na yi nasarar kama ku, dama ina so in kama ku.
To masha Allah, mu ma mun yi nasarar samun ka kama mu din. Na'am.
Yau akwai Malam Abdallah yake yin jawabi akan kumusi.
To insha Allah kana tare da shi, bismillah.
Ina ke ganin program din.
To madalla, na'am, bismillah.
Dama abin da nake magana a kayan shi.
Na'am.
Tun da dai muka fahimci makarantar nan ta Baiti.
Na'am.
Muna jin labarin kuma suna, amma ba mu san ya za mu yi da shi.
Ikon Allah, na'am.
Sakamakon nisa da abin ne yare da Allah ya sa yanzu kuma nake sauraron shi sai na ji.
Na'am.
To sa'ilin da mutum ya ji kuma jarin shi nan.
Na'am.
Dama jari ne ka yi noma, ka yi kasuwa, haka dai ya taru.
Na'am.
Har misali sai ga kamar kuɗi ya kai miliyan 2 sai na ji wannan program ɗin na shi.
Na'am.
To shine kuma a hakan ma na an sayi kadara.
Na'am.
Na ji program ɗin an sayi kadara ta kai ta miliyan 2 haka.
Na'am.
To ina ta lissafi ma Ashura ne, ina tunanin watan Ashura yana zuwa za a fidda kumusi a sai da ambon da aka saya.
Na'am.
Sai Allah ya kawo ibtila'i, dama kayan gona aka saya. Kuɗin sai ya koma ya rushe bai cika miliyan 1 ba.
To masha Allah. Yanzu idan na fahimce ka kamar kana nufin ribar ba ta shekara ɗaya. Idan na nufin na fahimta kana nufin ribar ba ta shekara ɗaya ba ce. Kamar a bara waccan an samu ribar tana nan an sai kadarori, bana ma abin yana nan, illa iyaka a wannan shekara sai aka samu jarabawa ta kayan noman sun faɗi ƙasa, da aka kuɗin da aka sai kayan aka ajiye. To shine ita waccan shekarar kaga ai kumusinta yana nan, saboda shekarar ta wuce, wannan ribar ta waccan da ba a fitar ba kumusinta yana nan. Saboda hakan aka kiyasta aka lissafa nawa ne, to kaga wannan kumusinta yana nan. Amma wannan shekara ɗin da ita kuma ba a samu riba ba ko ma faɗuwa aka yi, to in ba riba ba kumusi. Daman shi kumusin yana ta'allakuwa ai da riba ne. Ko idan kuma aka ce yanzu misali kamar yadda nake faɗa, idan mutum daga bara ya rubuta na fara karɓar riba kaza ga watan kaza ko, to sai ya zamanto cewa bana da ta kewayo daidai wannan lokacin sai ya lissafta sai ya ga bai ci riba ba, to ba kumusi. Tunda ba riba ba kumusi. Sai ya ga misali ko ya faɗi ko kuma a cif cif jari ya dawo amma ba ƙari, shikenan ba kumusi. Yauwa, na sha Allah. To madalla. To masha Allah, Allah ya dafa mana. To masha Allah, insha Allah. To Allah ya taimaka.
Samu naka ne ko? Malam Yahaya ne?
A kana tare da Ibrahim Abdullah.
Oho, Malam Ibrahim Abdullah dai.
To almajiri ne.
Na ba ta ji kamar ka yi kama da samu naka. To alhamdulillah.
To masha Allah.
Allah bar mana tashar nan, ya bar mana malaman.
To da wa muke magana kenan?
Adamu Muhammad Mamudu.
To Malam Adamu Muhammad, ya kuke? Da fatan kuna lafiya?
Eh, mamu.
Na'am.
Na gode. A gaida mun Sheikh Abdullah sosai.
To insha Allah, to muna tare da kai, muna godiya ƙwarai da gaske. Madalla.
Madalla, madalla.
To muna godiya sosai. To masha Allah, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai. Da wa muke?
Madalla, Malam Ibrahim Abdullah, barka da
To barkan mu dai, da fatan kuna lafiya.
Alhamdulillah, ya ƙoƙari ya ƙoƙari ya jama'a.
To alhamdulillah, yaya kuke?
To alhamdulillah, ya juyayin wafatin Sayyida Zahra.
To juyayi, muna taya ku ta'aziyya, azama Allahu ujurana wa ujurakum, Allah ya girmama ladan mu da ku baki da.
Ilahi amin. Allah ya karɓa mana. To dama ni ma ina so na yi tambaya ne malam.
To Allah ya sa mun sani.
Eh, akan abin da ya shafi kumusi.
To Allah ya sa mun sani.
Na gefen kaman ma'adanai haka, abin da ya shafi harkar ma'adani.
Na'am.
Wani Yawa, wani ka'ida ne na abin da mutum ya samu wanda zai yi kumusi a kansa?
To insha Allah idan kana bibiye da mu, akwai mun biyo magana kuma sai ɗin daki-daki da kuma saboda akwai magana a kai cewa shi yanzu kuma sun ma'adan ɗin nan, ma'adani ya danganta. A don wani lokaci akwai ƙasashen da doka ne a gwamnatance ka haƙo wani ma'adani ka yi tasarrufi da shi, kamar haƙo ma'adanin wani abu ne da yake ɓanci gwamnati. To idan haka ne a irin wannan eriyar mutum yake rayuwa, to shine malamai suka ce to wannan dole ne mutum ya girmama wannan doka, ya bar ainihin ya wato ainihin ya bar wannan kumasin ya zama ya bar wannan ma'adanin, ya girmama dokar gwamnati, kada ya je ya haƙo ma'adanin. Ina fata an gane. Yawa, idan kuma a'a, yawa, idan kuma ƙofa ce a buɗe take, a'a, kowa yana iya haƙo ma'adani ya je ya siyar da sauransu, to wannan kuma shine ɗin insha Allah ta'ala abin da muke so za mu tattauna a kansa in ana bibiyan mu da mu yi bayanin mahanga ta maraji'u baki ɗaya insha Allah. Yawa. Na'am. Hello, salamu alaikum. Na'am.
Wa alaikum salam. Ina tare da kai, Malam.
To barka dai, da wa muke magana?
Da Yusuf Muhammad Adam ne daga nan Adamawa.
To ya Malam Yusuf, ka ji bayani na ko?
Na ji bayani, to amma kamar mu da muke nan Najeriya, yanayin da ake ciki kuma sana'ar mutum kenan shine harkar ma'adanin ne.
Ma'ana to shi kamar yanzu misali kaga kabarin karanta maka fatawa ta Sayyid Qa'id hafizahullahu, abinda Sayyid Qa'id yake magana akan cewa ake cewa saboda kaga akwai shi isa na ce karatun yana dan faɗi, saboda ma'adanin wane iri ne, shin a ainihin kamar zinare ne ko kuma azurfa ce ko kuma abinda ake ce masa tagulla ce ko ƙarfe ne, ko saboda ma'adanai ba abu ne guda ɗaya ba. Ma'adanai sun ƙunshi zinare, azurfa, sun ƙunshi wato tagulla, sun ƙunshi dalma, sun ƙunshi ƙarfe, sun ƙunshi har irin su abin da gawayi. Akwai guraren da zaka ga dutsunan gawayi suke da su da sauransu, ko ba haka ba? To shi yasa muka ce to in kuma zaka barin ba ku namba sai a yi, muna jin zai fi sauƙi, saboda yanzu shiga cikin wannan bayanin ba mu zo. Ina jin ai kuna da namba ta ko kukan turo da sako ko?
Eh, ina da namba, muna da
To ba matsala, mu yi magana ta namba din zai fi gaskiya, saboda kada mu shiga ciki sai ya zama na lambar shi wannan din ba ɗaya ne daga cikin abin da ya shafi ma'adanai, shi ma ɓangare ɗaya ne na cikin abubuwan da ake fitar musu da humasi insha Allah. Saboda haka za mu bayani da ainihin nisabi shi akan wannan a cikinsu shine maganar nisabi za ta shigo, kamar yadda wasu shi ba kamar wancan kuɗin kasuwanci ba ne, shi sai ya kai wani adadi. Yawa, insha Allah za mu yi magana. To babu laifi insha Allah.
Okay.
Yawa.
Allah ya saka da alkhairi.
To Ilahi amin. Na'am, salamu alaikum. Na'am.
Madalla.
To masha Allah, muna godiya. Na'am, salamu alaikum. Salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Yau, salamu alaikum, barka dai.
Wa alaikum assalam.
To yaya kuke?
Lafiya lau.
Na'am. To masha Allah, kuna da tambaya ne?
Ina da tambaya.
Na'am. To bismillah, kuna da tambaya?
Akwai wani malami na mabin Ahlul Baiti naji yana cewa tafiyan neman kuɗi ko tafiya aiki in ya ka wanda ya kai ƙasaro ba a yin ƙasaro. Tafiyan neman kuɗi da tafiyan aiki ko na gwamnati haka ba a yin ƙasaro.
To
Tambayan da nake yi, wani tafiya ne ake mata ake yin ƙasaro?
Na'am.
In magana na haka take.
Na'am. To ita tafiyar da ake wa kasuru, ita tafiyar waccan watakila an faɗe ta kaman ko dai wani ɓangare na ta maganar kaji shine cewa aka yi kathiru safar, mai yawan tafiya. Amma mai yawan tafiya shine wanda tafiyar tasa tafiya ce ta nema, sawa'un misali muƙaddara direba ne, ko kuma ya zamanto cewa a'a sai ya yi tafiya ɗin zai je gurin aikinsa, ko kuma tafiya ce ke ta kasuwanci ne, ya je nan garin ya je nan garin. Sai aka ce to duk mutumin da ya zama aikinsa haka ne, duk ƙasa da kwana 10 zai irin haka sau ɗaya, to sunansa kathiru safari, mai yawan tafiya. Don haka shi yanzu in ya yi tafiya ba zai yi sallah kasuru ba, kuma zai yi azumi. Amma idan mutum ƙasa da haka ne, ma'ana ko da kasuwanci ne amma ba duk ƙasa da kwana 10 yake tafiya ba, tana iya a cikin wata bai fiye tafi so ɗaya ba, ko a cikin sati 2 bai wuce ya tafi so ɗaya ba misali, kuma kasuwancin zai je ya siyayya ya dawo. To yanzu shi ba sunansa kathiru safar ba. Don haka duk da kasuwanci ya tafi, amma kuma zai yi sallah kasuru kuma zai ajiye azumi. Bayan haka kuma duk wanda yake ba harkar tafiyar yake ba ta kasuwanci din misali, shi ma tafiya ce kawai za ta kama ka, ziyara ce za ka tafi, ko kuma a'a wani abu ne ya kama za ka tafi wani guri, wani taro ne, wani abu makamancin haka, ba ainihin harka ce kake tewa da gobe ta kasuwanci ko ta wata sana'a wacce duk ƙasa da kwana 10 sai ka yi tafiyar ba. To in dai ka yi tafiya za a zama kai ba kathiru safar ba ne, ba mai yawan tafiya ba ne. Don haka za ka ajiye azumi kuma za ka yi sallah kasuru. Na'am. Ina fatan dai malamin ya saurare ni, ya ji abin da na faɗa insha Allah ta'ala. Na'am. To akwai 'yan tambayoyi dai kamar yadda muka faɗa kuma. Na'am, akwai wani akan layi ne? To masha Allah. To akwai wani mai tambaya da shi ma yake tambaya na cewa assalamu alaikum malam, barkan ku dai da fatan kuna lafiya. Da Allah ina da farko ina gaishe da malam. To ina amsawa. Sannan ina da tambaya malam, menene hukuncin matar na menene hukuncin matar da take cewa mijinta ya sake ta? To a ga babban magana, ita mace ai ba a so ta ce mijinta ya sake ta. Abinda idan akwai cutuwa a tsakaninsu, cutuwa ta aure, abinda ya shafi. Na salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da wa muke magana?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam, da za a je mu ta waya a rage sautin TV din, to da sai a ji abin da muke faɗa. Na'am, salamu alaikum. To salamu alaikum, wancan ta katse kenan. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawa, to barka da fatan kuna lafiya.
Lafiya alhamdulillah. Malam afwan.
Na'am. Na'am.
Sai malam, kamar maganar
Na'am.
Kamar wannan maganar ƙasar.
Na'am, kamar maganar ƙasar, na'am.
Yau sai na ce to misali inda mutum ya kama mai ƙasar, to wajibi ne ajiye azumi.
Haka yake, haka yake. Duk inda za ka yi kasuru to wajibi ne ka ajiye azumi. Duk inda za ka cika sallah to wajibi ne kuma ka yi azumi.
To malam, kamar abin da ya sa ka daina wannan tambayar, duk da dai mu muna magana ne akan makarantar Ahlul Bait.
Na'am, na'am.
To amma abin da ya baka maki ma da za a ga wasu waɗanda ba makaranta take ba. Sai ka ake ka samu tun da nan kamar kai maganar mulka da ambata haka a wani abin da misali. Kamar mutum da zo daga Kano.
Kaman sautin ya ɗan ɗauke, ban ji abin da ake faɗa ba. Eh.
Ne kamar mutumin da zai taho daga Kano.
Na'am.
Ya zo kamar kwanar Jimawa wadda ake miji a gidan mata, ya zo kwanar Jimawa. Sai ka ga mutum wai ya ce ƙasar zai yi. Kuma idan azumi ake ba zai ajiye azumi. To wannan duk wani irin hukunci ne ke?
Ita kwanar Dimawa ɗin a cikin Kano ɗin ne ko kuma a ina ne kwanar Dimawa ɗin?
Sai a Kano dai take, a Kano dai take ma.
Eh, shi dama yawa, ai a cikin jihar Kano misali in muka ɗauka, ai akwai local government, local government a ciki misali. Ko abinda yawa yanzu misali idan ka ɗauki ƙwaryar birni a cikin Kano misali, sai ka ga cewa misali akwai Kano Municipal misali, sannan akwai Dala misali, akwai Gwale, akwai misali akwai wannan Fage misali. Sai ka ga cewa a al'adance a cikin Kano ba a ganin Gwale wani gari ne daban a cikin Kano, ba a ganin cewa Dala local government wani gari ne daban. Ana ganin duk waɗannan local government ɗin na cikin ƙwaryar birni ana ganin su a matsayin gari guda ɗaya ne. To saboda haka a nan idan ka tashi daga ƙaramar hukumar Gwale za ka tafi ƙaramar hukumar Dala ko ƙaramar hukumar Fage ko wata ko abin nan waɗannan na cikin ƙwaryar birni, tunda ana ganin su duk da sunan local government, local government daban-daban, amma ana ganin su a gari guda ɗaya. To tun da gari guda ɗaya ne babu kasuru tsakaninsu, ko da kwa nisan ya kai nisa na kasuru. Ina fata an gane. Amma da za ka ɗauka Kura local government misali, sai ka ga cewa duk da cewa a cikin jihar Kano ne, amma kuma duk da haka ana ganin cewa Kura local government wani gari ne da yake daban saɓanin ƙwaryar birni. To saboda haka a nan tun da a urfi garuruwa ne mabambanta, to in dai nisa tsakanin Kura local government da kuma abin da ya shafi cikin ƙwaryar birni ya kai nisan ya kai masafa kilomita 20 da rabin kilomita zuwa kawai, sannan dawowa ma ya zama haka, to shi kenan an samu masafa mulaffaka. Don haka a nan za a yi kasuru kuma za a ajiye azumi. Don haka ma'auni ba wai sunan jiha ba ne. A jiha tana iya tana da garuruwa daban-daban. Waɗannan garuruwa daban-daban ɗin in za ka ciratu daga wannan garin zuwa wancan garin, to za ka yi kasuru in ka cika sharuɗa kuma za ka ajiye azumi. Amma idan da za mu ɗauka wannan jihar gaba ɗaya duk unguwanninta kawai an ɗauka gari ɗaya ne, ba wani gari daban-daban, kawai unguwanni ake gani, to komai girman gari in dai yana da unguwanni masu faɗi masu girma wanda duk ana ganin su a matsayin gari ɗaya ne, to babu kasuru a tsakani. Na'am. Akwai wani akan layi? To masha Allah. To da yake lokacin da aka to salamu alaikum. Salamu alaikum. To da wa muke magana? Na'am. To salamu alaikum. Wa alaikum salam, barka dai.
Ina magana da Malam Abdullah ne?
Eh, kana tare da shi insha Allah.
Karmakallah, barka da dare.
To barka mu dai, da fatan kuna lafiya.
Ya ƙoƙari a fama da jama'a.
To alhamdulillah.
Madu Jika daga birnin Yobe da
To masha Allah, sannan ku.
Karmakallah, na farko dai ina son ba da shawara ne.
To madalla.
Saboda mu yawanci muna tura tambayoyin mu ta WhatsApp. Da sai zaman to gaskiya masu wayan nan suna mamaye lokacin gaba ɗaya. Suke ba da shawara da za a dinga ɗan mana ko da minti 10 a cikin minti 30 da ake tambayoyin nan. Sai zama sun an zo daga ƙarshe saura minti 10 sai to sai a datse maganan waya. A ce akwai wanda suka fi turo tambayoyi su kuma a WhatsApp, su kuma bari a duba na su ma ba su a cikin su.
Wannan
Akwai tambayar da na tura tun wancan, akwai tambayar da na tura tun wancan sati da ya wuce.
Na'am.
Kan magana kuma nan. Lokaci ya gure ba amsa min ba, to yanzu mara sake turawa a WhatsApp din kuma a shi kuma na kaman shi ma zai wuce Ba amsa ba. Kusan ta bari buga waya. Na farko din ba da shawara, na biyu kuma gabatar da tambaya na.
Babu laifi, babu laifi. Kai tsaye ka turo min ko kuma ka turo nan ba Alwilaya ne?
Na'am.
Ita tambayoyin da ka turo.
Tambaya na din dama.
Eh, ina nufin cewa ni ka turo
Tambayan wani tura wata din ina kan cewa
Na ce ka turo min tambayan ne private ni ka turo ko ka tura nan ba Alwilaya ne?
Lambar Alwilaya na WhatsApp.
Ok, to ita ce mai tambaya akan keke napep, akan keke napep?
Wa shi kenan, don na yi tambaya na farko akan gado, ka ban amsa da ya wuce, na biyu kusan tura akan keke napep.
To ita ce wannan tambaya kenan ko ake cewa tambaya daga Ahmad Jika daga Jimeta, Yola, Nigeria ko?
Shi ne kan cewa ni ina harkar keke napep ne, amma kuma ba san cewa in yi shekara za a kai masa da kumusi ba, kuma na fi shekara ina harkar ne. Ni dai kawai duk kuɗin da na samu ina biyan bukatu na yau da kullum ne, ba wani abun da nake ajiyewa. To sai yanzu muka samu karantarwa daga wurin ku cewa ya kamata idan shekara ya yi, dama ya kamata tun farko ana lissafi shekara ya yi, an fitar masa da humusi.
To insha
Yanzu shi nake tambaya me hukunci na tun daga wancan ya riga ya wuce kusan shekara ɗaya da wannan, amma kuma ban fidda humusi na sai.
To Alhaji Ahmad, kamar lokacin shirin ya ƙare, amma tun daga nan baka mun gani, insha Allah zan yi maka voice sai in turo maka da amsa, kuma sati mai zuwa don al'umma kowa ya amfana, an Allah ya ara mana rayuwar sai mu ƙara amsa ta gaban mutane kowa ya ji insha Allah ta'ala. Yawa, to muna godiya, ana ta gaya to ilahi amin. To har mun ƙara 'yan mintuna a kan lokacin da aka ɗaukar wa shirin, a nan za mu tsaya sai mu ce a biyo mu sati na gaba. Wassalamu alaikum.